Leƙa Mu Gani TV, al'ummar Nijar mata da maza, 'yan uwa masu albarka da suke bin mu a cikin wannan shiri, barkanmu da lokacin da kowa yake ciki. Alhamdulillahi, muna ma Allah godiya. Allah tabaraka wa ta'ala ka ƙara sanya ma ƙasar mu albarka da samun ci gaba. Jagoran tafiya, shugaban al'umma, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tchiani. Allah, kai kace a roƙe ka, muna roƙon ka Allah dan sunayenka mafi soyuwa, mafi kusanci gare ka Allah. Sunayenka mafi ɗaukaka a gare ka Allah. Allah ka tsare mana shi, ka ba shi nasarar wannan ayyuka da suke gaban shi domin ya ga ya sanya al'ummar ƙasarmu cikin farin ciki. Allahumma amin. Tare da makarraban shi waɗanda suke makusanta gare shi, masu kuma kula da dukkan yanayin irin nau'in aikin da shike buƙatar shiga an yi ma ƙasa. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri, Allah ya tsare mu na ku jami'an baki ɗaya. ‘Yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, muna yi ma Allah godiya, muna kuma ƙara gode masa. Jama'a, Hausa sun kace komai nisan jifa sama dai ƙasa za ta faɗo, ta kuma faɗo, alhamdulillahi. ‘Yan uwa masu albarka, ma'aikata namu na ƙasar Nijar yau suna cike da farin ciki saboda abun da sun kai shekara da shekaru suna neman su ga wannan abun ya tabbata a gare su. Allah da rahamarsa bai tabbata ba sai lokacin wannan bawan Allah mai jagoranci na gari kuma mai jin tausayin al'ummarsa, duk da yanayin da al'ummar duniya ma ba na Nijar gaba ɗaya ba ake ciki a rayuwa a yau. Ya yi ƙoƙarin da an kai ƙoƙari an ka ƙara ma ma'aikata albashi a cikin wannan irin zafin da duniya take cikin shi. Sai mu ce alhamdulillahi summa alhamdulillahi, kuma ma'aikata na Nijar sai mu ce murna ko in ce farin ciki har kunnai. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara bawa wannan bawan Allah nasarar samun mafita ga al'ummar mu ta Nijar, domin hankalin talakan Nijar da dukkan wani nau'i na bawan Allah, ko mace ko namiji da yake cikin ƙasa mai kyakkyawan niyya da ƙasarmu domin a faranta masa. Ya Allah, ka taimake shi wannan bawa naka Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tchiani da shi da tawagashi. Ƙasarmu muna fata gare ka Allah, kuma muna roƙo gare ka, gabacin ta, yamma, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta, ya Allah. Allah ka kama ƙasarmu zaman lafiya da kwanciyar hankali da samun ci gaba mai ɗorewa. Ubangiji, muna ƙara gode maka domin kai ne abin godiya kuma kai ne ka samu muna da wannan ƙasa da muke alfahari da ita a duk inda muke zaune a duniya. Mu 'yan Nijar na gari, ba waɗanda daɗin shiga wasu ƙasashe ya sa sun manta da ƙasarsu ba ce ta haihuwa, har sun cire kansu daga yanayin tinƙafo da ƙasarsu, sai suna fatan ma su ga ƙasarsu ta shiga cikin wani yanayi na rashin jin daɗi. To Allah tabaraka wa ta'ala shine mai kowa mai komai, ya hi mugaye, ya hi kowa, shine maɗaukakin da in ya ɗaukaka abu babu wanda ya iya sauke shi ƙasa. Allah, mun gode maka da ka ɗaukaka mana darajar ƙasarmu, ka kuma ba mu shugabanni masu tunani, masu ganin cewa sai sun ga ƙasar nan tamu ta ci gaba ko ta halin kaka. Allah ka dafa muna. Yan uwa masu albarka, yau muna tahe da wani rahoto daga ɓangaren Niger, jihar Tawa, kuma wanda ya fito daga bakin wasu manyan 'yan jarida, ko in ce babban ɗan jarida na cikin ƙasar Niger wanda yake aiki da wata kafa ta ƙasashen waje wadda ake ce mata Rediyo Deutsche Welle. Muna saurare kuma sai Allah sa mun kai dace da wannan rahoto mai matuƙar amfani ga al'ummar Nijar, domin mutanen Nijar a san inda ake, ina za a kuma. Allah, mun gode maka, muna ƙara gode maka. Allah, muna ƙara godiya, muna kuma ƙara jinjina ma taimakon da kake mana Allah, muna jin daɗin sa. Allah ka ba mu ƙarfin gwiwa bauta maka da kuma roƙonka kuma da abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala kake mana na alheri game da ƙasar mu, muna maka godiya. Shugabanninmu, Ubangiji Allah, ko da yaushe muna cewa Allah ka kare mana su, Allah ka ɗaukaka darajar su. ‘Yan uwa masu albarka, sai ku saurari wannan rahoto daga ya fito mana daga bakin wannan ɗan jarida da ya tuntuɓi al'umma na Nijar waɗanda sun kai bayani bisa ga abin da a farin cikin su game da wannan al'amari na ƙarin albashi a lokacin da duniya gaba ɗaya ba ta ma tunanin za a yi samu wannan a cikin ƙasar Nijar, sai gashi kuma ya samu. Sannu a hankali, sannu sannu ba ta hana zuwa, in ji mai tafiya da raƙumi. Allah tabaraka wa ta'ala, mun gode maka. ‘Yan uwa, ku saurari wannan rahoto daga ɓangaren wannan bayani da wannan ɗan jarida ya samar muna a ɓangaren al'umma da suka ji daɗi, aka ce murna hakkunnai. Bismillah, ɗan jaridar Deutsche Welle. Allah ya sa ‘yan uwa masu albarka su ƙaru da wannan bayani da al'umman mu za su yi kuma su saurara da kunnen basira. Bismillah.
Gwamnatin sojan Jamhuriyar Nijar ta sanar da ƙarin mafi ƙanƙantar albashi na sefa 42,000, kwatancin naira 120,000 kenan kuɗin Najeriya. Matakin da ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar suka jima suna dako. Daga Tawa, wakilinmu Isufu Mamman ya duba mana batun, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
An dai jima ana kan ruwa rana tsakanin gwamnatin da ƙungiyoyin kwadagon ƙasar akan karin kuɗin ga albashin mafi kankanci, inda a can baya hambararren gwamnatin ta amince da buƙatar kamun a samu juyin mulki a ƙasar, in shi Isa Muhammadu na ƙungiyar Fesinaf ta ƙananan ma'aikata a matakin jiha.
Kuma wannan ƙari da ka gani na jika 10 na ƙaramin ma'aikaci na Nijar gaba ɗaya, takardu sun jima da sun ka bushe bisa ga wannan ƙari. Yanzu dai na wanga shugaban ƙasa a cikin Conseil des ministres an kai adoptan shi. Allah ya saka alheri. Wato akwai takardu da dama wanda sai mun ga ai sun yi, shugaba sa hannu, prime minister ya sa hannu, amma sai ka iska takardar na an hidda ta, an aje ta, ba a kai ta finance. Ga wanga karo mu sai mun gani a ƙasa.
To shin a iya cewa shi ƙarin albashin za shi tasiri ga kyautata rayuwa?
A'a, kai ko dan jiriya dan ka a mutu ba a halba bana, amma ina in ka dibi dan albashin ƙaramin ma'aikaci da zaka iske kamar per diem ɗin déplacement in wani kadir nan zai wata jiha zuwa wata jiha, ina jaka 10, kai dai ka a mutu ba a halba ba.
Akasarin ƙananan ma'aikatan dai su ne lebara, kuku, direbobi, masu ruwaya da sauransu a ma'aikatan gwamnati, waɗanda kuma tsadar rayuwa ke tasiri sosai ga rayuwarsu ta yau da kullum. In ji Abdulaziz Yawo, lebara a wata ma'aikatar gwamnati ta nan jihar Tawa.
Lalle duk wanda ya samu an kace taka leda ya ci gaba. To muna tammaha zai mana dama dama bisa ga irin da yanzu kowa ya san da yadda rayuwa take ciki yanzu. Yalle gare mu, iya gare mu, yaunin su, ciyar da shayar da su da makarantar su duka yara ta yi na akan mu. Tunda albashin ma'aikaci nawa na yake duka. Kenan bakin shi in ka samu abin da ka kawo ka ci, sauran sai da isuwa da sauran yan dabaru. In kuma baka dabaru, sai dai kuma ka kuma da kana keyo cikin mayya, kana karaman murya, abin da kullun shi yake jama'a walakanci tsakanin mu da abokan zaman mu, tsakanin mu da mayyan mu. Saboda abin da ake bamu tabbas bai iya biya mana bukatun mu. Ƙaramin ma'aikaci ka ɗauko albashi yau yau da ka amso shi ka tura mai shago ka miƙo shi ka dawo ka.
Ga shugabannin ƙungiyoyin ƙananan ma'aikata, wannan matakin abin alfahari ne, duba da yadda zai taimakawa sosai ga kyautata rayuwarsu. In shi Lawali Muhammad Salisu, jagoran ƙungiyar ƙananan ma'aikatan jami'o'in Nijar ta Sampatut.
Cikin halin da ake kuma muka ji wannan labari an samu ƙarin albashi, dole mu jinjina masu, mai watan kuma Allah ya ƙara ma Nijar buɗi na alheri, ma'aikata za su jin daɗin rayuwarsu. Na ɗaya, kwalliya dai ta biya kuɗin sabuni, don shi ƙarin albashi bisa kan rayuwa ta ma'aikaci to yana bunƙasa arziki na ƙasa gaba ɗaya, tunda duk wani sayayya da wani abu ma'aikatan nan da dai albashin nan ne suke doro. To daga inda albashi kawai ya bunƙasa, dole arzikin ƙasa ya bunƙasa.
Ko da yake a nan Nijar ba a cika ganin gwamnatin na ba da albashi da ke ƙasa ga jakka 30 wa ma'aikatanta ba. An dai fi samun kankancin albashin ne a ma'aikatu masu zaman kansu, inda kuma dole ne gwamnatin ta sa ido sosai, duk da cewar dai ita kankan tana fuskantar cin karo da matsalar albashi, a cewar kamar Isu Sule Sharif, mai magana da yayon haɗaɗɗiyar ƙungiyar kwadagon nan ta CNT.
Albashi mafi ƙaramin ƙarfi nan cikin Nijar da yawa a ƙarƙashin albashin da gwamnati yake biya. Mafi yawancin waɗanda ke ɗaukan wannan ƙaramin albashi suna cikin ma'aikatu masu zaman kansu. Albashi duka yana tahiya tare da tsari ne. Shine muke jira ga gwamnati a maido hankali a kula da grille salariale na ma'aikatan gwamnati gaba ɗaya, kai ya zamana yana tahi daidai da SMIG. Saboda kowa ya san gwamnatin nan tana ƙalubalanci matsaloli na biyan albashi, musamman wajen mu malaman makarantu 'yan kwantarage da kuma malaman masu 'yan kwantarage masu kula da kiwon lafiya. Anya gwamnati za iya kula kamar iri da aka saba, ya matsa ya bincike ya gani mafi yawancin ma'aikatu masu zaman kansu sun bi tsarin dokan da an ka ɗauka ta ƙarin wannan albashin.
A yanzu dai a iya cewa kallo ya koma ga akasarin ma'aikatu masu zaman kansu irin su kafofin yaɗa labarai, inda ma'aikatan ke karɓar albashi da bai taka kara karya ba.
Masha Allahu, masha Allahu, ‘yan uwa masu albarka, kun saurara da kunnen basira. Hausa sun kace magana a bakin mai ita tafi daɗi. To ‘yan uwa, mu tashi tsaye. Kulliyomin muna irin wannan kira ga ‘yan uwa al'ummar mu ta Nijar, mu mai da hankali. Ƙasar nan ita kaɗai muke da ita, ba mu da wani abu da ya fi mana ƙasar nan bayan addinin Allah, ba mu da shi. ‘Yan uwa, mu haɗa kanmu al'ummar Nijar, mu tashi tsaye mu ba da goyon baya ga lokacin da ake ciki. Shugabanni suna faɗi ka tashin su ga sun faranta ma al'umma rai. Al'umma kuma ku tashi tsaye ku faranta ma shugabanninku da addu'a da ake buƙata a riƙa yi ga ƙasa. In son samu ne, ƙasar Nijar ya kamata a ce dukkan Juma'a, in son samu ne, malumma gaba ɗaya na Nijar, ko da ba duk Juma'a ba, ko da Juma'a ce ta ƙarshen wata, a samu ana sauke ma ƙasa Alƙur'ani. Wallahi za a sha mamaki. Malumman mu na Nijar, sarakuna, ya kamace ku yi kira.
Ga malumman mu na Nijar, a ɗauki wannan aikin shi na da muhimmanci. Za a ga irin sauyin da duk duniya babu ƙasar da ta same shi kamar Nijar. In an ka riƙe wannan abun, duk ƙarshen wata a hidda, duk ƙarshen wata a cikin Nijar, in son samu ne a sauke ma ƙasa Alƙur'ani, za a sha mamaki kuma za a ga ikon Allah. Don haka ba mu da abin da za mu iya ba ƙasarmu illa mu ce da ita da shugabanninmu mu ci gaba da yi musu addu'a, mu ci gaba da roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kare mu na ƙasa, domin jami'an tsaronmu ba su bacci, ba su bacci. A can da baya jami'in tsaro na Nijar sai shi bacci bisa kujera ma har sahiya ta waye, babu ko kuda ba zai zo shawo kanshi ba. Amma yanzu jami'in tsaronmu ko wani zai yi bacci, dole sai wani ya zamo shi na falke. Kun ga abu ne wanda bai da daɗi. Amma in dai har an ka ɗauki wannan hanya ta kama Alƙur'ani, bi iznillahi za a sha mamaki. Ƙasanmu Allah zai zagaye ta da tsaro daga indahu, wato ma'ana daga gare shi shi Allah. Dan haka ƴan uwa masu albarka, duk abin da zai zama mu ƙasar mu amfani, bi iznillahi sai mun yi namu gurgudu mu tunatar da al'umma mu ta Nijar domin a samu ci gaba. Wallahi in aka kama wannan hanya za a sha mamaki ta ni'imar da Allah zai ta sauko ma ƙasar mu ta Nijar ba tare da hankali ya tashi ba. Tsaron da kan kanshi Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yi amfani da Alƙur'ani shi, kuma za ku gani insha Allahu, za ku ga sakamako mai kyawu. Shugabanninmu, shawara ce ba umarni ba, kuma saboda muna kishin ƙasarmu, domin ita ce a gabanmu, ita muke so kuma ita muke kallo a gabanmu, domin tana samun ci gaba, muna so kuma ci gaban ya zamo mai ɗorewa. Maƙiyai kuma waɗanda suke ƙoƙarin su ga sai sun shigo mana da ta'addanci cikin ƙasa, da alfarma Annabi da Alƙur'ani, Alƙur'anin Allah Tabaraka wa Ta'ala, in dai aka yi wannan abubuwan ana bin su, to wannan abun zai juya kai tsaye a kanunsu. Waɗannan su za su yi faɗa tsakaninsu, za su lalace kuma tsakaninsu. Ya Allah, muna roƙo gare ka Allah, dan alfarma annabinka da Alƙur'ani, ƙasanmu muna son ta, shugabanninmu muna son su. Allah ka dafa mu wannan bawan Allah General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani da shi da mukarrabansa da wannan tawaga ta jami'an leƙen asiri na ƙasarmu. Ubangiji Allah ka dafa musu, da su da sauran jami'an tsaro na ƙasarmu dukkan su gaba ɗaya. Allah ka tsare mana su, ka ba su idanun da ba su da su wanda za su yi amfani da su kuma su kare muna mutuncin ƙasarmu. Yan uwa masu albarka, a nan za mu dakata, sai kuma wani shiri na gaba. Mu leƙa mu gani TV. Alhamdulillahi.